Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kuma wannan abin da take shirin yi ba zan bari ya faɗa kaina ni kaɗai ba. Hajiya Sara da ita duka matsalar sai ta shafe su. Sai dai gayyar gaba ɗaya ta watse. In dai Hajiya Nafisa ta ce za ta ci min mutunci, to a wannan lokacin sai mai girma Matawalle ya san duk abin da yake faruwa. Kuma zan bankaɗo abin da ya faru na da ne da na yanzu.
Yallaɓai, in har Hajiya Nafisa za ta tumɓuke PA daga kan mukaminta, to mu ma me ya rage mana? Dole mu ma za ta kore mu.
Kai Jibrin, ƙarya take wallahi, bata isa ba. Babu shakka an samu matsala tsakaninta da PA, kuma ni ma na duka mata, amma kuma bata sani ba, maƙogwaranta na kama, kuma wallahi sai ta yi da na sanin wannan ranar.
Yallaɓai, kana so ka ce min wa'annan laifin kan naka na baya da gaske za ta goge sun zama babu su?
Yanzu asalin labarin zai fara, kuma dole ta bi ni yadda nake so.
To, na ji naka, ni kuma ya matsayina da kuma mukamina?
Sai idan na shigar da kai tsarin, kuma na shigar.
To amma ranka ya daɗe, ya matsayinmu zai zama a wajen Hajiya Sara?
Jibrin.
Na'am.
Ka san me nake son da kai? Kawai ka zama ɗan tawaye.
Allah ko?
Wa ya dace wa ya samu.
Firdausi, na yi mamaki da Hajiya Nafisa ta yi wannan kiran tsohon manaja. Wallahi sai abin ya bani mamaki. Cikin gaggawa.
To me abin mamaki na kowa bayan kai ma ina da yaƙinin za ta neme ka tunda yanzu tana neman abokan aiki ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah, Allah ya amince da haka. Lemon nan na cikin jakakki na baki shi halan malak. Ya kawai.
Ina godiya na kowa.
A ki shanye wallahi. Ha? Ke Firdausi, wannan kyakkyawar yarinya fa. Tauraruwa danganta wata kyakkyawa da ita.
Na kowa, wannan ita ce sabuwar 'yar gidan Matawalle wacce nake faɗa maka ɗazu a cikin ofis.
Kai, amma ko wannan yarinya kyakkyawa ce fa.
Ina ne ofis ɗin?
Gashi na nan.
Da Allah ku yi haƙuri, ku ɗan jira mu muna.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Aminu alaihi salam.
Yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sannun ku da aiki.
Yawa sannu.
Sunana Hajara Abubakar Matawalle.
Barka da zuwa ranke daɗe.
Yawa sannu. Yawa sannu. Yawa. Ba wani abu ba ne ya kawo ni. Na zo ne domin ƙulla alaƙa da ku masu ofisoshi. Domin mu fahimci juna dangane da irin aikinku. Idan da akwai wata matsala, mu gyara. Idan kuma aiki yana tafiya daidai, mu ƙara wa juna himma da azuma.
Masha Allah, haƙiƙa mun ji daɗi sosai da wannan bazata. Saboda wannan ita ce rana ta farko da muka fara ganin irin wannan al'amari a wannan ma'aikata. Kuma insha Allah za mu bayar da haɗin kai. Maryam, ba ta guri ta zauna.
Daɗin cin alkairi Wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai
Soja, ina faɗa maka maganar nan ba.
Sanya biyayya in ba so za a yi ba.
To fa, me yake faruwa ne? Bilal, bismillah mana. Me ne yake faruwa na ga ma'aikata a cikin ma'aikata sun yi jugum-jugum a tsaye?
Ai Malam Sale, muna tare da ɗiyar mai girma Matawalle, kanwar Hajiya Nafisa. Muna gwada mata yadda ayyuka suke tafiya.
To, da ina da ina kuka zagaya ta?
Yanzu dai haka mun fito daga inda ake sarrafa shinkafa, ita kuma yanzu ta shiga ofishin sales manager.
Ikon Allah.
Ko ikon Allah, maganar Malam Bala dai ta tabbata.
Ta tabbata. Amma gaskiya akwai kura.
Sale.
Na'am.
In dai ko haka ne.
A Bilal, bismillah, kana aiko ma.
Faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Sale.
Na'am.
Je kala kafar je mage.
Cap.
In dai ko haka ne.
Eh.
To a kamfanin nan akwai turka-turka har zuwa gidan mai girma Matawalle. Wallahi da wuya a samu zaman lafiya.
Gaskiya ne, domin kuwa wannan yarinya ta zo da babban al'amari. Jibi daga shigowar ta kamfanin nan ta fara jan zuga.
Hajiya, barka ne.
Malam Lawan ko? An ƙara samun wata haihuwar ne?
Eh, an sake samun karuwa.
Sunan da aka sake maimaitawa?
A ba shi ba ne, an dai samu Hajiya Nafisa. So sai da haka ne ma.
Yayi.
To shi kina Hajiya, na gode sosai. A huta lafiya.
Ki je ki kai wa sales manager. Za ta sa hannu, za ta baki, ki dawo min da shi yanzu.
To shikenan, ranki ya daɗe.
A kowace rana kuna siyar da shinkafa kamar mota nawa a ma'aikatan nan?
A kowane rana muna fitar da 30 to 35 trailer.
Tan nawa ne a cikin ita trailer?
Kowace trailer tana ɗaukan 30 ton. Kowane ton akwai buhu 20 a ciki. Kuma kin ga muna saka 50 kg ne. 50 kg kuma times 20 zai bada 1000 kg, shine 1 ton.
Yanzu a ganin ki, idan ana so a kowace rana a sai da mota kamar 50 ko 60, wace hanya za a bi?
Ranki ya daɗe, sai an faɗaɗa diloli. Sannan kuma sai an magance matsalar alaƙar da ke tsakanin kwastomomi da ma'aikata. Saboda wannan alaƙar ce take hana manyan diloli shigowa domin su siyi kaya da yawa. Sakamakon idan sun siyi kayan da kuɗinsu, ba sa samun kayan akan lokaci. Saboda ana ba shafaffu da mai waɗanda suke da alaƙa da ma'aikata. Sai a yanke layi a ba waɗanda ba sa layi. Hakan yasa ake samun rago kwastomomi kuma manya.
Masha Allah. Na gode.
Ni ma na gode, ranki daɗe.
Na barki lafiya.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ga ta nan.
Production manager.
Ranke daɗe.
Ina ma'aikacinmu?
Ai yana ciki kamar da ke umarta, na raka shi.
Idan Allah ya kai mu gobe, ina buƙatar duk wani ma'aikaci da yake da alaƙa da manyan kwastomomi da ƙananu. Saboda za mu yi zama.
To ba damuwa.
Za ku iya tafiya, na sallame.
Mun gode, Hajiya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Takardar neman afuwa a bisa bin umarninki da kuma tuba akan laifin da na miki.
Ka sama wa kanka lafiya, MD. Da a ce ka kai har gobe baka rubuto wannan takardar ba, da tuni na sauke ka daga kan kujerarka. Dole al'amura za su canza. Za ka iya zama Malam MD domin mu tattauna akan wasu muhimman bayanai. Masu iya magana suna cewa faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Ina so na kawo sabon tsari a cikin wannan ma'aikatar. Menene ra'ayinka?
Ai bai kamata a ce sai kin tambaye ni ba. Saboda ko da yadda ta ko babu, za ki iya aiwatar da abin da ke buƙata.
Ka faɗi gaskiya. Amma wannan sakacin shine Hajiya Sara ta dinga amfani da ku tana duk abin da ta ga dama.
Ba ya gaya miki cewa Hajiya Sara tana amfani da mu?
To ba gaskiya ba ne? Kaga MD, ba abin kunya ba ne don ka faɗi haka. Amma yanzu ka tuba, kamar yadda kai wa Hajiya Sara aiki tun daga ƙaramar ma'aikata har zuwa nan. Ina so ka ɗora daga yanzu, amma wannan karan ni za ka koma yi wa aiki.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Anti Maimuna, nan ne babban ma'aikatan shinkafan Matawalle wanda muke aiki kamar yadda na gaya miki. Kuma shinkafan Shamadras ita ce shinkafan gida wanda babu kamata a yanzu. Don haka yanzu zan je wurin da ake ajiye shinkafar Shamadras in nuna miki yadda ake ajiye ta.
A bisa dogon tunanin da na yi, na yanke shawarar buɗe hannun jari a cikin wannan ma'aikatar. Ta yadda za mu gayyaci masu hannu da shuni su saka kuɗaɗensu domin ƙara inganta alaƙata da kai. Za ka koma kamar da idan ka ba da hankalinka akan wannan tsarin.
Idan har kin yi alƙawarin za ki maida min da kimata a gare ki, zan baki haɗin kai 100%.
Me zai hana idan har ka sa hannu, kuma sannan ka tabbatar chief accountant da ma'aji su ma sun rattaba hannu a ciki. Sannan ina son nan da awa 2 komai ya kammala.
Zan yi ƙoƙarin haka. Na bar ki lafiya.
Izar suna faruwa.
Mutanen garin Maraɗi, cibiyar Alhikima tana matuƙar godiya da yadda kuke ba da kulawa wajen karɓar magunguna. Wannan dalilin ne yasa ta kawo muku sabbin magungunanta domin ba da kulawa akan cututtukanku.
Ba a iya birnin Maraɗi kulawar mu ta tsaya ba. A duk inda ka san akwai Alhikima, to muna ƙoƙari wajen ba wa al'umma kulawa. Ina mutanen da suke zaune a ƙasashen Saudiya, da mutanen da suke zaune a ƙasashen Larabawa da ma ƙasashen Turawa. To fa Alhikima ba ta ganin nisan duk inda mutum yake. Muna iya aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya. Mutanen jamhuriyar Nijar, godiyarmu ba za ta ƙare ba da ku da al'ummar Najeriya, domin kun karɓi Alhikima da hannu bibbiyu. Mu kuma mun muku alkawari ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba ku kulawa akan cututtukan ku da suke damun ku. Muna da magunguna wanda suke ingantattu akan larura insha Allah.
Hakika sakonnin godiyarku da kuma fatan alkhairi da kuke mana ina zuwa gare mu al'ummar Maraɗi.
A kullun jan kunnen mu da kuma ƙoƙarin nusar da al'umma da muke, ba ma ayyukanmu ta bayan fage, muna ayyukanmu ne kai tsaye. Shine a neme mu ta lambobin wayarmu, domin ku ba ma yawo da maganinmu ta kowace kafa. Muna zaune ne a gurare guda ɗaya, kuma za mu iya aika ma matuƙar ka yi magana da mu ta hanyar da ta dace. Alhikima ba ta wasa da magungunanta, ayyuka ne take yi masu cikakken inganci da kuma tsari. Muna matuƙar godiya ga al'ummar duniya baki ɗaya.
Cibiyar Alhikima da kuke ƙauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni harkar aljannu gadonta ne a wajen babana. Eh, ni ba ɗan shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme. Wanda za a gani yawanci bai barin mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma, amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuran shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, sai ya gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iskan. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, to kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka har abada. Haka ne lamarin yake. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake, mutane sun sani.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Boxer Super Oil, Boxer Super Oil na kamfanin Ipcon Super Oil yana sabunta muna injin, yana ƙara lafiyan injin. Boxer.
Wai abokina, me ya faru ne?
Wallahi akwai matsala.
To.
Wannan motar na gaji da ita, sai da ita zan yi kawai. Saboda za ta sa min hawan jini, za ta sa min tashin zuciya.
Me tai ne da zaka sayar da ita?
Daga yin juye kwana 3 a ce mota ta fara yaƙi, wannan wace irin rayuwa ce?
Ha, to ai kuma laifin ku ne ai. Idan za ku yi ma mota juye, ba ku samun ingantaccen mai wanda yake da nagarta da aminci.
Ha, kana nufi akwai wani mai da ya fi wanda nake sawa mota ta inganci?
Kwarai da gaske.
Wanne kenan?
Sunansa Boxer Super Engine Oil. Shine mai mai nagarta, mai quality, kuma babban kamfani ne wanda idan kawai mota ka juye zaka zauna lafiya, duk gudun da zaka yi man ka baya konewa kuma baya tsinkewa.
A to in haka ne aboki, ya kamata ka taimaka kai ni ma in saya in sawa mota ta.
Baka da matsala ai.
Shine.
Baka da matsala.
To ina godiya. Na gode sosai.
Na kowa, ina zuwa haka ke ta faman sauri?
Mashin ɗina ne na taho, nake ta gurare nake dubawa, nake neman baƙin man samu abin nan.
To in banda abin ka na kowa, ga baƙin mai nan a gari a ko ina ana sai da shi.
Man da nake zuba a mashin ɗina Boxer Super Oil shine mai ingantacce ɗaya tamkar da dubu.
To in dai haka ne ku na kowa, dama janareton gidana yana buƙatar ne masa juye. Ya kamata ni ma mu garzaya da ni da kai da dukkan mu ma mu je mu samo Boxer Super Oil domin mu dinga juye da shi domin injinan mu samu lafiya.
Boxer Super Oil.
Boxer Super Oil.
Boxer Super Oil.
Boxer Super Engine Oil na kamfanin Ipcon shine mai na juye ingantacce. Suna da 4 liter, haka zalika suna da 1 liter.
Ni bawan mata na jarraba shi a wajen juyen motata, na ji daɗi, kuma ku jarraba.
Boxer Super Oil.
Zaɓin kowa.
Super Oil.
Izar suna faruwa.
Kaga Adamu, ka sa abin da nake so da kai?
To, kin ga wurin kenan ko?
A wannan zamanin namu, musamman a wannan ma'aikatar da muke ciki, idan ka ce akan gaskiya kaɗai zaka tsaya, babu abin da zaka tara. Ka gane? Saboda haka kayan nan da muka lissafa, ka ƙara mana wani abu a saman su.
Bari zan kira ki minti 2.
Da alamar ranka daɗe ka manta yanzu ba irin da bane. Idan muka ɗora sama da yadda aka siya, ta za mu iya cire kuɗin Oga Nazir?
Ni na san ta yadda zan ba in cire, ba zan saka kuɗin cikin kuɗin lissafin kayan da za a saya ba.
Gaskiya Allah bai na jin tsoron aikata haka. Idan muka tsaya akan gaskiya za mu yi ƙarko kamar yadda Umar Hashim ya yi.
Ku da an yi magana ku ce Umar Hashim mai gaskiya ne, kai kaga harkar nan an saba bugata. Za ka aikata ko ba za ka aikata ba?
To tun da ka ce a haka yalla kai daɗe, ai sai in yi. Waye bai san ƙarafa?
To kai ma ka ji ɗan gari. Hakan za a yi.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, ina yini?
Lafiya lau.
Gashi in ji MD ya ce ka duba ka sa hannu.
Za ki iya tafiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, gashi in ji MD ya ce ka duba ka sa hannu.
To babu matsala. Za ki iya tafiya.
Ranki da dai, barka dai.
Barka dai. Ya ma sunanka? Ka san sai ka tuna min.
Kabir Siko ranki da dai.
Ok. Menene matsala?
Eh, na zo ne akan maganar da muka yi a baya ɗin nan dai.
Ok. Ba da kai zan yi magana ba, ka je ka sami MD ku yi magana. Da shi zan yi magana.
Wannan zuman honey ne ranki da dai, saboda na ga kina buƙatar shi na zo miki shi.
Ok, to na gode.
To a huta lafiya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Hajiya daga ina?
Hala kai baƙo ne a gidan ko?
Eh, gaskiya ni baƙo ne, amma wallahi ban gane ki.
To ni ƙanwar matar gidan ce.
A fito lafiya.
Rewa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Salamu alaikum.
Cin Wani ba zai cutu ba.
Wa alaikum salam.
Mai so baya duban isa in ba shi zai.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannun ki da aiki.
Yauwa, daga ina?
Ni baƙuwar Hajiya Sara ce.
To sannu da zuwa. Ba mu guri.
Mamaki. Ta kan iya koran kishiyoyi har guda uku. Amma sai gashi guda ɗaya kacal ta raba ki da gidanki.
Ba za ki gane ba. Na yi iya bakin ƙoƙarina amma abin ya ci tura. Kuma hakan ya samo asali ne da yawan ambatan Allah da take yi ba dare ba rana. Shi yasa na kasa kai ta ƙasa. Amma kar ki ga laifina.
Kai, wannan al'amarin ya bani tsoro. Amma babu komai. Za ki zauna da mu a nan na wasu kwanaki. Ko babu komai za ki koyi wasu abubuwa. Ko yaya ne, ni ma kuma za ki ɗan taimaka mu. Ga guri zauna.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wai ni kam wace ce wannan wata mai ƙiba fara ta shiga nan ciki?
Ke ƙanwar Hajiya ce, wasu ɗaya amma uba kowa daban.
Kai, amma da gani za ta yi kirki.
To yadda kika ganta, ita da Hajiya Sara halinsu ɗaya, ga tsirin tsiya ga hana kishiyoyi zama.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ya ba.
Wa alaikum salam.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in
Ba damuwa.
ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
To shi kenan. Ni waya. Ya aka yi? Okay. To ba damuwa. Ki kawo min gida in na fita daga ofis sai in ga wanne zan ɗauka ko? Kar ki damu, ki zo ki same ni in na tashi daga ofis insha Allah. Kar ki damu. Okay to. Malam, ya kake?
Lafiya lau, masha Allah. Dama na zo akan sabon tsari ne wanda MD ya tura min da file ya ce in sa hannu. Wato hannun jari wanda na gana su a tabbatar da shi.
Eh, ni ce ne tunanin haka.
To magana gaskiya, don ma wani ya baki wannan shawarar, to ya kamata ki watsi da ita. Saboda yanda Allah ya wadata wannan kamfani da kuɗi da kuma kayan aiki, ba ma buƙatar wasu su sa mana hannun jari a cikin wannan kamfanin, saboda zai kawo mana ci baya da kuma buɗe ƙofar wata matsalar nan gaba.
Har yanzu abu ɗaya kake ta maimaitawa. Ka faɗi matsalar.
Ina nufin a cikin wannan babban kamfani idan aka ce an buɗe hannun jari, to daga nan riban ma'aikata za ta fara samun naƙasu. Ta yadda idan aka ce ya kamata a samu ribar 100%, to ribar za ta zama kashi 2 cikin 3 ko kuma 50-50.
Yadda kake da kaifin basira, san ba ma'aikacin ma'aikata ya kamata ka zama ba. Shahararren ɗan wasan kwaikwayo ya kamata ka zama, ko kuma shahararren mai ba da umarni. Za ka fi bayar da gudunmawa 100%. Ya ma sunan fim ɗin nan da idan jarumi ya saiti da budurwarsa sai zuciyoyinsu su yi ta bugawa?
Har yanzu ban iya tunawa ba.
Na tuna ne, Bugun Zuciyar Masoya. Shine na ɓata dare na ɓata rana, ina son in samu hanyar da zan samu ingantaccen wani abu. Shin ka san biyayyar wata nawa ne? Ka san haƙurin shekara nawa ne? Kafin wannan tunanin ya zo min, amma shine za ka zo ka wani kushe min?
Ina matuƙar kula da wannan ma'aikatar ba don komai ba sai don kiyaye amana. Muddin idan aka ce wannan tunanin za a riƙa yin amfani da shi, to lallai wataran wannan ma'aikatar za ta iya rushewa.
To idan ta rushe, me naka a ciki? Kana da gadon bulo ɗaya ne? Kaga, ka yi zaton yanzu ma irin wancan tsarin ne? Wanda idan na ce ai gabas, kai kuma za ka dage ka ce sai an yi yamma ko?
Hello?
Ban gaya maka bana buƙatar shawarar wani ko wata a cikin buɗe wannan hannun jarin ba?
Ranke da kin faɗa.
To me yasa ka bari wannan ɗan iyan ya zo min da kansa?
Ranke da ni ban ba kowa umarnin cewa ya zo ba. Na tura mace accountant da ma'aji. Yanzu haka ma'aji ya sa hannu ya damun da fayil ɗin. Umar Hashim nake jira.
To ka gaya masa bana buƙatar bakinsa a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma ba zan ƙara yin magana da shi ba.
Okay.
Hajiya Nafisa ce. Hello, ranki daɗe.
Wai dole sai chief accountant ya saka hannunsa a cikin wannan sabon tsarin tukunna hannun jarin zai tabbata?
To ai idan chief accountant bai sa hannu ba, ta ina za mu samar da kuɗaɗen?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai.
Dama nan shine SDK Textile kake magana? Ai ko shi.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M. Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Tex.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari. Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class.
Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mu 'yan Kannywood.
Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SD.
Beautiful, amicable, zannazable, fantastic.
To aikin san ina son ki. Aikin sani Jamila, zan iya yin komai a kanki idan ba haka ba kada Allah ya nuna mun iya ne Allah.
Wallahi ko me kike so zan miki, ko me kike so zan miki a gidan nan.
Kai me yasa baka son zaman lafiya?
Masu iya magana na cewa abincin wani guban wani, kuma tallan da wani ya ɗauko wani ya ɗauka duka zai sha. Dawa na dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai.
Wannan kuma waye?
A'a, ya na Madini.
Wannan gansa keken katon a cikin gidan nan kuma da daddare irin wannan lokacin.
Dama ni gani na yi hakan shine mafi sauƙi akan mu je mu kama hotel. Kaga a nan za mu fi sakewa ko?
Ya kamata ki banni kawai in samu mutumin nan kuku da shi kawai ɓata shi ɓaɓɓata shi kawai. Ni fa gaskiya zuciyata ta riga ta ƙagu. Kawai ina son mu kasance da kani sai ke mu rayu. Haba da Allah.
Dawa na dace halayyarsa ce ƙoƙarin ja masa turka-turka, ya iya bakin ƙoƙarin sai ga ya mallake ta, sai dai kash a ɗaya ɓangaren kuma iyayenta sun ki amincewa da shi ne domin wata halayya ƙwaya ɗaya da yake da ita. Shin menene halayyarsa kuma me ya haramta masa kisa?
Saboda ina son yarka ka kira ni da sunan ɗan iska, to ka ci arzikin Jamila.
Me yasa ka cika son banza ne da yawa? Ban daga raɓasan da kake ɗiba?
Aiko yanzu na sa ɗan bai yi masa rashin mutunci.
To ai ni da ana ganin ina ganin rashin imani na, sai na ga ashe ke kin bi ni rashin imani.
Dawa na dace. Turka turka cikin wannan shiri kadai shi zai bayyace maka tsakanin zare da abawa, shi zai tankaɗe maka tsakanin gari da kuma tsakuwa.
Haka nawa na rantse da sarkin da yake busan numfashi na bawa mijinki kwana 3. Idan ba sai na halaka shi ba ki ce shege nake.
Wallahi babana ne.
Jamila ai shi yasa nake daga mai kafa. Ba da ban na san baban naki ba ne da yanzu yana kiyama.
Dawa na dace. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Dr. Hantsi TV. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Haka zalika za ku iya samun wannan shirin fim kai tsaye da zarar mun fara saka muku shi a duk wani gurin ɗan downloading. Za ku riƙa samun sa episode by episode. Na haka maza sai ku garzaya gurin ɗan downloading domin samun naku kuma ku kalla ku more. Dawa na dace.
Shaida ta ƙarya Allah yana rubke shi ya kama shi da zulmi zama ko ba haka ne ba. Ta ce tari ne take fama da shi shekara da shekaru, an yi in ta ci abinci ya amai, ta yi ta yi ta gaji, amma zuwan ta nan Allah ya ɗauke jinyar. Jama'a wa yayi? To irin su fa na faɗa muku ba za su kirgu ba. An baiwa malam mota a nan wurin sakamakon buƙata da ta biya. Wannan marar lafiyan da izo aka kawo shi kowa ya gan shi, an ɗauko shi an turo shi a irin wannan keke aka shigo da shi nan wajen. Malam ya ce to gashi ruwan addu'a ne, ka je ka yi amfani ka sha ka dinga shafe jikinka za ka tashi. Nan ya zo ya tashi, Allah ya biya buƙata, mota kin mota ya ɗauka ya ce malam ga mota don Allah. Sarki kowa ya sani wanda ainihin ya zo buƙata ta biya. Me ya bai malam jama'a kun sani menene? Gida ya bashi. Ya ce malam ga gida. Ufulatanin da izo ya ce shekaransa 8 baya iya tafiya, baya iya tsayuwa sai dai da sanda. Da izo Allah ya biya buƙata, me ya bai malam a nan? Bijimi ya bashi wallahi. To irin su ba za su kirgi ba. Da haka bayan Allah mu ƙara cewa alhamdulillah, in Allah ya so buƙata ta biya, Allah ka amince.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalina wa salli ala Muhammadin fil akhirina wa salli ala Muhammadin adad khalqika wa rida nafsika wa zinatu arshika wa midadi kalimatika adad ma zakarahu zakirin al-atiqiya. Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi indak. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, an taqdi hawaijina birahmatika ya arhamar rahimin.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana gafara, Allah ka gafarta iyayenmu, Allah ka yi mana albarka, Allah ka wa zuriyarmu albarka, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ka raba mu da duniya lafiya. Duk bawan
Idan ka ji kukan jariri, nuni ne da cewa wata sabuwar halitta ta shigo duniya.
A hankali za ka ga ya fara zama, sai rarrafe, har ma ka ga ya fara guje-guje.
Sai a gane mutum ya girma.
To ta ya ake gane darajar mutum idan ta girma?
Ana gane darajar mutum ta girma ta hanyar irin kayan alatin da yake amfani da su a gidansa da kuma ofishinsa.
Ana gane darajar mace ta kai ne ta hanyar katafaren gadon da ke girke a ɗakinta ko kuma kayan girkin da take amfani da su a kicin ɗinta.
Duk inda ka ga kujeru masu kyau ko kuma gadaje da kayan kicin masu alatu da karko, to tabbas an ziyarci Haifa Furniture.
A Haifa Furnitures ake ƙawata mazauni, a kyautata makwanci, a kuma ɗaga darajoji.
Ku sayi kujerun Italy, Turkey da kuma China ba tare da kun je ƙasashen ba.
Haifa Furniture sun ɗauke muku dukkanin ɗawainiya.
Haifa Furnitures sun ɗauke muku ɗawainiya.
Haifa Furnitures sun ɗauke muku ɗawainiya.
Sai kun zo.
Sai kun zo.
Eh, faɗi ƙara in dai a ɓangaren furnitures ne su ne kan gaba. Akwai mu da kayayyakin furnitures na ƙasashen Italiya, Turkey, kai har da na ƙasar China. Ga kuma kayayyakin kicin na alfarma da matsakaita. Shiga ɓangaren electronics ɗinmu domin ka darje. Haifa Furnitures. Ofishinmu na nan akan titin Gwarza Road a Kanon Dabo, ko kuma reshen mu da ke kan titin BUK Old Site. Domin yin hulɗan online business da mu, sai a tuntuɓe mu akan lambar 08036177716 ko kuma 08091494078 ko kuma 07035436220 ko kuma 08032258001. Haifa Furnitures su ne kan gaba. Su ne kan gaba.